Ka zaci ayar ƙarshe kawai da ta ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ba ita kaɗai ba. A cikin Suratul Fatiha akwai ayoyi da yawa, in ka bibiya za ka tarar suna yabo ga me? Ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga cewa yayi wa fil fathi ayun, a cikin Suratul Fathi akwai ayoyi wanda suke yabo ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce wa bil maqduri aiqin fa innahu. Me aka tsallake? Wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim. Wa qul, ka faɗa, khayra qawlin, magana ta alkhairi, fi sahabati, dangane da sahabbai, kullihim, baki ɗayansu. Bi ma'ana kar ka ware wasu kamar yadda wasu suke yi, kamar yadda annawasib suka yi, suka ware su Aliyu ɗan Abi Talib, suka zaga, suka so wasu. Kar ka ware kamar yadda 'yan Shi'a suka yi, suka ce duk sahabbai sun zama arna in banda mutum ba su fi uku huɗu ba, Miqdad bin al-Aswad da waninsa, Salmanul Farisi. A ba su ma faɗi Khadija ba ma, ai mahaukata ne. Salmanul Farisi, Miqdad bin al-Aswad, sai Abu Zarrin al-Ghifari, su kawai suka ware. Ya sunansa? To kai kar ka faɗa haka, kai Ahlus sunnati wal jama'a. Saboda haka wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim wala taku ta'anan, kar ka kasance ta'anan. Wannan wazanin fa'al ne, cewa kar ka kasance ta'anan, mai yawan suka ga sahabbai, baya nufin wai ka iya yin sukan kaɗan, ba haka ake nufi ba, an gane? Wala taku ta'anan ta'ibu, ana nufin kar ka ringa sukan sahabbai. Ta'ibu, kana aibata su, wa tajrahu, shi ma dai kana sukan su. Faqad nataqa al-wahyu al-mubin bi fadlihim wa fil fathi ayun lis-sahabati tamdahu. Mun fassara. Wa bil qadri al-maqduri ayqin fa innahu di'amatu iqdi ad-din wa ad-din afyahu. Malam ya ce wa bil qadri al-maqduri, dangane da ƙaddara kuma, al-maqdur, abar ƙaddarawa da Allah ya ƙaddara, aiƙin, ka tabbatar da ita, fa innahu, ita ƙaddara fa, di'ama, ita ce ginshiƙi na aqdiddini, na aƙidar addinin Musulunci. Ƙaddara ita ce me? Ginshiƙi da yake ɗauke da aƙidar Musulunci. Waddinu, shi kuwa addinin Musulunci, afyahu, yana da faɗi, ba iya a ƙaddara ya ƙare ba. Wannan malam ya fara mana maganar ƙaddara, wanda ita ce rukuni na shida a cikin arkanul iman. Mun tuna a cikin hadisin Jibrilu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Jibril ya tambaye shi: "Akhbirni anil iman." Annabi ya ce: "Al imanu an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari", kayi imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi. Wannan mun yi bayani dalla dalla, ko ina jin ba na jin akwai wani abu da za mu ƙara faɗa akan ƙaddara wanda ba mu faɗa a baya ba. Ko mun yi bayani a karatuttukanmu sosai na baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya imani da ƙaddara a rukuni na shida. To mun yi kuma bayani cewa mutum in aka ce me ake nufi da ƙaddara, shine abin da Allah ya tsara zai faru a rayuwa, wanda yana cikin arkan na ƙaddara guda huɗu. Na farko muka ce me? Al'ilmu, Allah ya san abin zai faru, kuma Ya san abin da zai faru, da wanda yake faruwa, da wanda bai faru ba, da zai faru ya zai faru. Ina jin an gane. Yawwa, Allah dai ya san wannan. Sai na biyu, meye na biyu? Alkitaba. Allah ya sa alƙalami ya rubuta abin da zai faru. Ana tare da ni? Yawwa. Rubutun kuma hawa-hawa, wanne ne rubutun farko? Rubutu a Lauhul Mahfuz, wanda abin da zai faru a duniya gaba ɗaya. Sai na biyu, sai rubutu a gadon bayan Annabi Adam. Sai rubutu na uku, wanne? Wanda aka biyo ɗaiɗaikunmu aka yi rubutu akan me zai faru da kai kaɗai a mutum a cikin uwarsa, kamar da yake cikin hadisin as-sadiqul masduq. Sai kuma rubutu na gaba, wanne? Wanda ake yi duk shekara a daren Lailatul Qadri. Sai kuma wanne? Sai sati sati, wanda muka ce ana yi a wace rana? Ba kwa riƙe karatun ko? To sai kuma ya sunansa na kullum kullum ko? To banda kullum kullum ɗin ma, ka ce har duk awa, har duk minute, har duk second duk Allah ya san me zai faru. Yanzu ba an rubuce ba, sai me mataki na uku? Almashi'a. Sai Allah ya so duk abin da ya gani. Sai kuma me na huɗu? Alkhalq, sai ya halitta. Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Yanzu wannan ta faru? Bata faru ba. Allah ya ce da na san akwai alkhairi a tattare da su, da na su sa su sun yi ji na ganewa. Sai ce walau asma'ahum, da an jiyar da su ɗin ma, latawallaw wa hum mu'ridun, da ba za su yi imani ba, za su juya baya ne suna rafadin gaskiyar da suka ji. Kaga shine Allah ya san abin da bai faru ba ma, da ya faru ya zai faru. Ko ba a gane ba? Alhamdulillahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirati wa huwa al-hakimul khabir. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ar-rahimul ghafur. A wannan kaga matakin ilimi kenan ko? Mun ce sai Allah ya so, sai Allah ya so. Alkitaba, Allah ya ce wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Yana cikin sadarori an rubuce shi. Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala Allah yasir. Duk wannan Allah ya rubuce. Sai almashi'a ko wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Wannan dalili ne akan almashi'a. Alhamdulillahi rabbil alamin, wannan dalili ne akan khalq. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Wannan kaddara kenan a taƙaice. A cikin Sharhu Sunna na Imamul Muzani mun tattauna sosai akai ko? Saboda haka sai mu matsa. Sai malam ya ce a wala tunkiran ne a wajen ku ko tankiran? Wala tunkiran jahalan nakiran wa munkaran wala alhauda wal mizana innaka tansahu. Wala tunkiran, kada ka yi inkari ya kai mai sauraro, jahalan bisa jahilci, inkarin mai nakiran wa munkaran, kar ka yi inkarin munkar da nakir.
Munkar da Nakir mala'iku ne da suke zuwa su tambayi mutum a me? A kabari. Su zo su tambaye shi al'usulus salasa. Al'usulus salasa. Me al'usulus salasa? Man rabbuka, waye ubangijinka? Wa ma dinuka, me addininka? Wa ma za ta ƙulu fil rajuli lazi bu'isa fikum, me kake faɗa dangane da wannan mutum da aka turo a cikinku? To akwai 'yan bid'a da suke ƙaryata samuwar Munkar da Nakir. To malam ya ce wala tunkiran jahalan nakiran wa munkaran wala alhawda. Kafin mu matsa, samuwar Munkar da Nakir, wannan ishara ce malam yake yi ma zuwa ga imani da mala'iku. Imani da me? Mala'iku. Walal hauda, malam ya ce kar ka yi inkarin samuwar tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal mizana, da mizani. Lallai akwai mizani a ranar alkiyama. Allah ya ce wa nada'u almawazin alqist, za mu kafa sikelai ranar alkiyama ko kuma ga hadisin bitaqa duk yana tabbatar mana akwai mizani a ranar lahira. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi fa mizanin nan yana da wato ainihin a kiffa guda biyu, hannu guda biyu. Duk mun yi bayani a wannan. An auna mutum, Allah ya ce faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wannan magana ne akan mizani. Wannan yana nuna lallai fa akwai mizani, amma wasu daga cikin 'yan bid'a sun ƙaryata wato ainihin samuwar me? Samuwar mizani. Akwai ruwaya da take nuna mizanin nan yana da harshe. Malamai suka ce wannan kan bata inganta ba. Ana tare da ni? Yawwa. Walal hauda, kar ka ƙaryata samuwar tekun tafkin manzon Allah, wal mizana, da mizani. Idan baka ƙaryata ba, innaka tansahu, abin da kai ba in baka ƙaryata ba, innaka kai ɗinnan, tansahu ai ana ansahuk, ina ma nasiha, kar ka ƙaryata Munkar da Nakir, kar ka ƙaryata tafkin manzon Allah, kar ka ƙaryata mizani. Innaka tansahu, kai nake yi wa nasiha fa, ya kai ahlus sunnati wal jama'a. Muna ganewa? To malam zai shiga yi mana magana akan ash-shafa'a. Malam ya ce wa qul yukhriju Allahu al-azimu bi fadlihi minan nari ajsadan min al-fahmi tutrahu ala an-nahari fil firdausi tahya bima'ihi ka habbi hamili saili idh jaa yatfahu. Haka yake a gunku kuma? Wa qul, ka faɗa ya kai ahlus sunnati wal jama'a, cewa yukhrijullahu, Allah zai fitar, al'azimu, mai girma, bi fadlihi, da falalarsa, minan nari, daga wuta, ajsadan, waɗansu mutane, minal fahmi, sun ƙone sun zama gawayi, tutrahu ay yulquna ala nahari. Abinda ake nufi da tutrahu ay tutrahu ala nahari yana da alaƙa da baitin gaba. Mun gane? Minan nari ajsadan minal fahmi tutrahu ala nahari. Za a fito da su sun ƙone sun zama gawayi, sai a je tutrahu ala nahari, sai a sa su, a jefa su, a saka su a cikin wannan kogi fil firdausi, da yake daga aljannar firdausi, Tahya bima'ihi, sai wa'annan mutanen, wannan jukkunan da aka sa a wannan ruwan, sai su rayu bima'ihi, da wannan ruwan da ya taɓa su. Ka habbi hamilis saili. A wata nuskar ka habbati ne. Waye yake da ka habbati? A alhabbu a nuskar da take da ka habbi suka ce wani a ya sunansa, iri ne da yake fitowa a jikin ciyawa. An gane? Ka habbati kuma suka ce iri ne normal da ake shukawa a girba abinci, irin alkama, irin masara, irin kaza. Kawai dai abin da ake so a ce ma, ka habbi hamilis saili, za su yi tsiro, jikinsu ya dawo ya yi kyau. Ka habbi hamilis saili. Hamilis sail, as-sail a nan wajen ana nufin ruwan kogi ko ruwa da yake kwararowa ya taho ya ɗebo abubuwa. To hamilis saili, abin da wannan ruwa ya ɗauko. To habbi hamilis saili kuma shine ɗan iri, an gane, iri da ruwa ya kwaso itaho da shi, itaho da shi yiwu ya zo ya jibge shi a bakin kogi. Ruwa baya yin haka? Yana yin haka. To wannan irin da ya jibge shi a bakin kogi, in ƙasa ta taɓa shi, ai yana fitowa ya yi tsiro mai kyau. To yanda wannan ɗan tsiron na bakin kogi yake yin tsiro, ya tsiro ya yi kyau, haka su ma in aka sa su a wannan ruwa ɗin, ma'ul hayati, to haka su ma za su yi tsiro. Shine ka habbi hamili saili iz ja'a ya tfahu, iz yayin da shi wannan ruwa ɗin ya ɗauko wannan abin nan ɗin, shine iz ja'a, yayin da wannan ruwa ya zo da wannan hamilis saili ɗin, ya tfahu, ya tfahu a nan wajen yufidu, ya kwaranyo. Iz ja'a ya tfa'u, lokacin da ya zo yake kwaranyowa, bi ma'ana lokacin da ya ɗauko shi ya kawo shi bakin teku. Iz ja'a, iz ja'a sailu, wannan ruwa ya zo, ya tfa'u, ya tfahu, ya kwaranyo da wannan ɗan iri ɗin, ya ajiye shi a bakin kogi, ya fito ya yi kyau. To kamar haka su ma in aka sa musu wannan ruwa za su fito su yi kyau. Wa inna Rasulallahi lil khalqi shafi'un wa inna azabal qabri bil haqqi mudahu. A wata nuskar kuma muwaddahu. Wa yake da muwaddahu? Na'am, na'am, muwaddahu ne da ku gaba ɗayan ku banda malam. A Annabi sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce wa inna Rasulallah, kuma tabbas manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, lil khalqi, dangane da halittu, shafi'un, zai yi ceto. Nan wajen ya ce lil khalqi shafi'un, zai ceci halittu baki ɗayansu. Wannan shafa'atul uzma ce, ita ce ceton da Annabi zai wa halittu baki ɗayansu. Malamai suka ce ceto kala biyu ne. Akwai ceto a wato ainihin mashru, akwai ghairu mashru. Ceto wanda shar'antacce da wanda ba shar'antacce ba. Ceto duk inda ayoyin da suka kore ceto, to wancan ceton ne wanda ba shar'antacce ba, irin wanda za a ɗebi mutane a cikin babbar riga. Akwai kuma ceto shar'antacce wanda shari'a ta me eh? Kamar Allah a Ƙur'ani yana cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba zai yi musu amfani ba. To irin wancan ceton kenan, ina jin an gane. Wala shafi'in yuta, wannan ceton wanda bai hala babu.